Assalamu alaikum. So in this part of the video, za mu talking about trading view ne, yadda za mu adding indexes, currency indexes, yadda za mu viewing ɗinsu, sannan yadda za mu technical analysis a kansu. So idan muka yi minimizing, za mu buɗe trading view. So in muka buɗe trading view, za ta mana updating cards ɗin, everything zai fito. So ni already na riga na yi adding all the indexes akan my watch list. So idan, let's say for example, baka ga wani a cikin naka ba a nan, so za ka iya clicking plus sign ɗin nan. So za ka iya searching, let's say for example ina neman DXY, dollar currency index. Already dama na riga na ma listing ɗin su. So duka yi searching ɗin su. Kaga yana mana US dollar currency index. So idan na clicking, zai adding. Haka zalika each and every one da nake so na adding, in kai clicking zai adding. So a nan DXY na representing US dollar currency index ne. So at the right side of the screen zaka ga numbers like da wani arrow ya sama 0.04%. So yana representing the current situation na US dollar yanzu. So yana nuna ma cewa dollar is up 0.04%. Ka gane? Sannan idan ka ɗau ka zo ƙasa na GBP, British Pound Currency Index, za ka ga yana nuna ma arrow guda ɗaya wanda yake nuna ma yana down with 0.32%, which means yana nuna ma cewa GBP is down 0.32% now. Sannan idan ka ɗau na euro currency index, za ga shi ma same thing. Idan ka ɗau na Australian dollar, same thing. Sannan ka ɗau na Canadian dollar, same thing. Sannan Japanese yen. So each and every currency index a nan waje yana representing current situation na each and every currency kenan. DXY na representing dollar, BXY na representing GBP, AXY na representing euro, AXY na representing Australian dollar, CXY na representing CAD, JXY na representing JPY, sannan SXY na representing Swiss franc. So su ma yadda ake yi, ana masa analysis ne, ana ganin potential situation na currency din. Let's say for example yanzu dollar is strong, so zan iya analysis a kansu, sannan na ga if there is possibility da za ta ci gaba da zama very strong. Ka gane ai? If there is possibility za ta ci gaba da zama very strong for some certain time, so zan yi amfani da wannan opportunity din nawa na wajen finding other trades nawa. So each and every currency index nan ma shi ma za ka iya mai analysis. So yanzu bari mu buɗe DXY first, sai mu ɗan yi analysis a kanta. So idan muka buɗe DXY, za ta buɗe mana, amma ma rotate the screen first tukunna. Yawa. So za ta buɗe mana kamar haka, everything zai fito. Setting ɗinmu zai fito, amma it depends on you, you have to set it. Wannan abubuwan da suke representing down down, red, green nan kamar arrow haka, sunan su fractals, you can add them. Su kuma wannan layi layin guda uku sunan su Bollinger Band. So idan za ka yi adding ɗin su, kawai plus sign nan za ka danna. Idan ka danna plus sign ɗin nan, sorry, exit screen first. Okay, sai mu je indicators a nan sama. Idan kai clicking indicators, zai ma listing. So amma chart ɗin yana representing three, only three indicators ne, saboda ba premium version ba ne trading view ɗin nawa. So idan ka tashi a nan, za ka yi searching, first thing za ka yi searching Bollinger Band. Kaga Bollinger Band, Bollinger Bands ɗin nan, ba wai Bollinger Band strategy ba, Bollinger Bands. Idan ka yi adding ɗinsa, sannan sai ka zo ka yi searching for fractals a nan. Just search for fractals and then go. So kaga William fractals ɗin nan, so sai ka yi adding ɗinsa shi ma akan chart ɗinka. So ka gan su yadda suke. So amma ni yanzu gaskiya ba zan amfani da waɗannan William fractals ba, zan amfani da current nawa. So zan yi delete ne, ina so ni removing, zan click wannan X ɗin. So zai mu removing ɗinsu. So zan yi negative, let me click on this negative, ya koma white screen. So as far you can see, this current candle shi yake representing current situation yanzu na dollar index ɗin shi kansa, na kanta ita US dollar. So kaga US dollar for today was strong, amma daga baya ta zo ta ɗan zama ɗan weak kaɗan, ta yi ƙasa. So yanzu idan muna so mu ga possibilities na continuation ɗinta, za mu yi normal technical analysis kamar yadda muke ma sauran pairs su ma. So za mu zana, za mu yi support and resistance levels, sannan sai mu zana, let's say, trend lines and every stop. So in muka yi clicking exit full screen, Zai buɗe mana, zai ba mu tools ɗin. So za mu clicking on this thing, sai mu ɗau horizontal line, sai mu placing ɗin horizontal lines ɗin mu. Alright, sai mu nemi highest high mu saka, za mu iya locking ɗin shi. Sannan mu ɗau wani horizontal line ɗin, mu nemi like ko lowest low ne shi ma, sai mu sa kamar nan is okay. Na san you already know how to do all these things, so amma I'm just going through for you so that ka gane dai me nake nufi. So that we can add another one like this. So I think these three will be okay for now. These three will be okay for now. So za mu yi sa trend line shi ma, same thing, same tool za mu ɗauka, sai mu sa trend line a nan, sai mu dragging anchor ɗinmu, sai mu saita points ɗin da za mu sa shi trend line ɗin namu, sai mu dragging, mu releasing. So zai buɗa mana. So za mu ɗora shi a lines wanda suka ɗan yi inclining kamar haka. You already know how to do this. And then za mu locking ɗinsa, sannan za mu ƙara ɗauko wani ma a trend line ɗin, shi ma za mu adding ɗinsa daga, let's say, nan ƙasa. So za mu redragging ɗin shi, let's say from here up to somewhere around here. So kaga ya ba mu something like a wedge kenan a nan, ko ba haka ba? Let's lock this one too. So yanzu anticipation ɗin mu, tunda akwai at 97.70 akwai kamar resistance level, daily resistance level wanda ta je, kaga respecting ɗin sai shi sa ma muka ɗan samu drop down. So yanzu what we'll be anticipating on US dollar is there will be two scenarios over right here. So za mu iya anticipating a bounce from here, bounce from here to somewhere around here ma, ka gani? Za mu anticipating bounce to that place. Sannan kuma za mu anticipating a breakout, a break above. So amma before mu anticipating a break above, za mu kalli previous data mu ga akwai wani previous high da aka taɓa zuwa. So kaga for now, previous high ɗin will be somewhere around here kenan. Horizontal line. Okay, za mu dropping ɗin shi, zai iya kasancewa around here kenan. Idan ka ɗau wannan nan side ɗin, idan ka ɗau wannan side ɗin, kaga ya respecting ɗin shi, ya zama kamar support zone ne a wajen, ko ba haka ba? So yadda za mu yi shine, muna da multiple scenarios in place for now akan DXY. So DXY could be weak at any point from tomorrow, ko kuma could be much more stronger at any point from tomorrow. Let's add this thing also, arrow. We could see something, let's say like this. We could see something like this, a break above kenan to somewhere around here shima. So two scenarios ne in place kaga, which means all our eyes will be somewhere around here, around this point. Our eye will be somewhere around this point. So kaga yanzu na san current situation na DXY. So all I will be looking for next is to know how to pair with other pairs, ka gane, or with other currencies. So tun da yanzu two scenario ne on dollar index, naga current situation is strong and it will be getting stronger. So yanzu sai you taking note, dollar is strong and for today, but might be weak by tomorrow or might be much more stronger by tomorrow. So kaga na ɗau target ɗina akan DXY kenan, target ɗina akan DXY. Then I could look for other indexes suma. I could look for other indexes suma. Let's say BXY for now. We can search for BXY also. So already kaga yadda ne wancan, yadda na zana wancan support and resistance levels ɗin. So same thing applies here. Kaga abin da yake faruwa shine anan GBP was weak. In za ka lura gaba ɗaya, yesterday zuwa today GBP was weak. Muna ta selling GBP JPY, muna ta selling GBP JPY. So that's because wannan candle ɗin yana representing ɗin current situation na ita kanta GBP ɗin. Wannan candle ɗin So it's showing that GBP is weak and then GBP is weak, kuma haka ne. So and might continue. So kaga arrow ɗin nan, ina expecting GBP zai drop into like 127.7 or 125.6, which means GBP will be much more weaker by tomorrow, inshallah. That's what I'm anticipating for now. So same thing applies to each and every shima wannan index, saboda idan muna so mu yi understanding current situation na that currency pair. So if you can recall, na gaya ma dama cewa shi index yana representing current situation ne na specific currency pair. Zai gaya ma abin da yake faruwa a kanta. Yanzu is it very strong or is it very weak, or is it strong or is it weak, or is it getting stronger by tomorrow or in the next hours, few hours, gane? Something like that, right? So shi zai mana determining current situation na that currency. Is it strong or is it weak? Kawai in short, ka gane? So this is the end of this video. Shi insha Allah yanzu next time za mu yi bayani akan shi kansa currency strength meter da currency heat wave, insha Allah. So yanzu make use of this one, then I will do the other ones for you.